Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya da yake cewa fama ra'aytu aghlaba li rajulin dhi lubbin min kunna. Manzon Allah ce ban taba ganin wata halitta mai raunin hankali wacce kuma dandanan take rinjayar mutum ma'abocin hankali irin ku ba. Ma'ana mata duk da kasancewa suna da raunin hankali, namiji an bashi kamalar hankali, amma duk irin hankalin ɗa namiji sai ka ga mace yarinya kankanuwa ta fizge shi, ta ɓata masa da tunani, sai ya zama shashasha. Ba komai ne yasa mata suke nasara akan maza masu hankali su sassafce tunaninsu ba, ko da ku sun yi amfani da wata hanya tafiha, wata hanya mara wato kima wajen yaudarar tunanin waɗannan mazajen, sai kuma kaga mazajen sun janyo ba irin son zuciya. Kaga son zuciya shine mafi haɗarin abin da yake ba da ƙofa ga keta alfarma da mutuncin ɗan adam. Wannan bawan Allah mai suna Musa El Maje, wanda yake amfani da sunan wata Zahra Mansur, wanda mun kawo muku shirye-shirye a kansa. Mun gaya muku akwai abubuwa da yawa da suka fito na tonon asiri wanda jami'an tsaro ba su bayyana su ba. Sai dai daga bisani an samu wasu rubuce-rubuce waɗanda aka yi screenshot ɗinsu na chatin ɗin da ya gudana tsakaninsu da wasu daga cikin, wato tsakaninsa da wasu daga cikin mutane. Shahararren lauyan nan da aka fi sani da Bulama Bukarti, wanda ya fice wajen yin shirye-shirye a shafin sada zumunta akan abubuwan da ke wakana a ƙasar mu Najeriya, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka koma fada cikin komar wannan bawan Allah. Na yi mamaki sosai lokacin da na ci karo da rubutun da shi Bulama Bukarti ya yi a shafinsa, yana mai nema kansa uzuri da cewar ba dukkan wanda ya mu'amala da Zahra Mansur ne maneman mata ba. Yake cewa ni da kaina na fada cikin komarsa. Ma'ana dai yana cikin jerin mutanen da aka ci karo da rubuce-rubucensu ko cacin ɗinsu da Zahra Mansur a cikin wancan akawun da jami'an tsaro suka kama, wanda Musa El Maje ya riƙa amfani da shi a zuwan cewa shi mace ne. A cikin wannan rubutu, Bulama ya bayyana alakarsa da wannan akawun mai suna Zahra Mansur, cewar shi ma an damfare shi kuɗi sama da naira 200,000 akan ya tura kuɗin jirgi za ta taso ta je wata ƙasa domin yin aiki a can ƙasar, kamar yadda ya faɗa. Wannan rubutu na Bulama Bukarti ya biyo bayan abin da Abdullahi Haruna Kiyawa ya fito da shi na bidiyo, inda a cikin bidiyon aka bayyana cewa akwai wani mutum wanda ya tura wa wannan yaro ko wannan mace mai suna Zahra Mansur kuɗaɗe kimanin naira 200,000 domin ta kuɗin jirgi ta je ƙasar da yake. Wala'alla wannan ne yasa ya fito ya magana domin ya wanke kansa daga tuhumar cewa ya nemi Zahra Mansur ta je ƙasar waje domin ya lalata da ita ne.
Wannan shine shafin Bulama Bukarti a shafin sada zumunta, wato Audu Bulama Bukarti. Ga abin da ya wallafa a shafin, ina mai nema kansa mafita, ina mai wanke kansa daga tuhumar da ake yi, domin ya san waɗancan bayanai na hannun jami'an tsaro, ko ba daɗe ko ba jima sa iya fitowa, ko da ba su fito ba to su jami'an tsaron da suke da waɗancan records za su iya masa wata mummunar fahimta. Wataƙila shi yasa ya sauri ya fito da bayanin da yake ganin shine daidai, alaƙar da ta haɗa shi da ita wannan baiwar Allah, ko kuma shi wannan bawan Allah, tunda ƙato ne da sunan mace. Yake cewa ba dukkan wanda Zahra Mansur ya cuta ba ne manemin mata, ni ma ya cuci ma'aikatar mu naira 206,000 kuɗin tiket ɗin zuwa Uganda domin aiki. Dalili kuwa shine ya yi mana ƙarya cewa a can ya gama karatun medicine kuma ya yi aikin duba mara lafiya cikin ƙauyukan musulmin Uganda. Ni kuma ma'aikatarmu suna taimakawa ƙauyuka ne a Uganda da Congo, amma kasancewar su Amurkawa ba su da alaƙa mai ƙarfi da al'ummar musulmai, saboda haka mafi yawan masu amfana da tallafin su ba musulmai ba. Yake cewa da na fara aiki da su watanni 2 da suka wuce, ɗaya daga manyan aikin da suka so na mai da hankali a kai shine ƙulla alaƙa mai ƙarfi da musulmai. Ni kuwa na sanar da su cewa akwai wata 'yar Najeriya da ta yi karatu a can da za ta iya taimaka mana. Muka yi waya da shi Zahra Mansur, ofishinmu suka tura masa kuɗin jirgi naira 206,000. Ni kuma na yi magana da matar wani tsohon ambasada da ke zaune a Kampala cewa idan Zahra Mansur ta zo za ta zauna a gidansu har mu gama aikin. Daga baya muka gane ɗan damfara ne. Na so in bibi maganar har ma ɗan wannan rubutun a ƙasa a Facebook ranar 14 ga watan Mai shekara ta 2022, amma ma'aikatar mu suka ce in bar maganar. Asalin sanin Zahra Mansur kuwa ya fara lokacin da na je Uganda a Nuwamba shekara ta 2021, lokacin da ya ga hotunan mu da ɗaliban can sai ya tuntuɓe ni cewa a can ya gama, kuma ya ce ya ji muna maganar cewa ana neman likitoci a Ingila a shirin fashin baki da muke da barista Abba Hikima da jagora Ja'far Ja'far. Ya ce yana son neman aikin likitanci a Ingila. Na ce zan haɗa shi da wani abokina da yake aikin likita a Ingila, amma ban samu damar hakan ba. Kuma daga nan ba mu sake magana ba sai da ofishin suka nemi in nemo hanyar ƙulla alaƙa da musulman Uganda da Congo. Bayan mun gane cewa Zahra Mansur ɗan damfara ne, na nemi wasu hanyoyi, na samu wasu waɗanda suka san musulman Uganda da Congo. Cikin hanyoyin da na bi har da kiran ma'aikatan BBC irin su Abdu Halilu da Muhammad Babalala, suka haɗa ni da 'yan Najeriya mazauna can, kuma hakan ya yi nasara, alhamdulillah. Da na je na samu ganawa da kuma ƙulla alaƙa mai ƙarfi da musulman ƙasashen biyu.
Sai dai duk da waɗannan hujjoji da Bulama ya kawo, za a iya yin tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko shine, ta yaya aka yi Bulama ya amince har zai ɗauki Zahra Mansur aiki ba tare da ya samu cikakkun takardu na karatunta ba? Duk mutumin ne da ya da'awar ya yi karatu a wata ƙasa, ana buƙatar ya turo da takardunsa da bayanansa da suke tabbatar da cewa a wannan ƙasar ya karatu. A matsayin Bulama na lauya wanda yake masanin abubuwa irin waɗannan, ya san doka da ƙa'idojinta, ya san badakalar rayuwa, kyautuwa ya a ce kafin a ce an tura Zahra Mansur kuɗi, na ɗaya an buƙaci takardunta, na biyu a Uganda ɗin tunda ana da ido a can, akwai mutanen ku a can, kyautuwa a je makarantar da ta ce ta yi karatu a tabbatar da haka. Me yasa duk ba a yi wannan ba har aka yi gaggawa tura mata waɗannan kuɗaɗe? Babu shakka wannan tambaya ce mai ƙarfi. Haka kuma ma idan muka duba profile ɗin Zahra Mansur, za mu ga cewa ta yi amfani da cewar ta yi karatu ne a ƙasar Rasha. Bata ambaci cewa ta yi karatu ne a Uganda ba.
Wannan shine hoton shafin Zahra Mansur. Idan muka duba za mu ga cewa mutane da yawa suna following ɗin wannan shafi. Bari mu duba mu gani. Idan muka duba can ƙasa za mu ga cewa mutum 35,995 su suke bin Zahra Mansur. Ka duba wannan lalacewa. Ba wa'azi take ba, nasiha ba, ba ilmantarwa ba, ba yaɗa labarai ba, wani abu face shiriritar hotuna da bidiyoyi sai 'yan surutai marasa fa'ida waɗanda take rubuta ba, amma wannan adadi na mutane suka bi ta saboda kawai kasancewar ita mace ce. To da me ba za a riƙa amfani da mata ba a riƙa halakar da al'ummar? Kaico, Allah Ubangiji ka shirya mutanen. To bari mu koma kan abin da ya sa muka buɗo shafin nata. Idan muka duba za mu ga cewa ta ce ta yi karatu ne a wato farko dai tana internship, wato irin aikin nan na ɗan lokaci da waɗanda suka karatun likitoci suke yi a asibitoci na tsawon shekara guda. To tana yin internship a wato ko Maitama District Hospital Abuja. To daga nan gurin kuma ta rubuta cewa ta yi karatu ne a wato ko ƙasar Rasha, inda ta karanci wato tana karatu a Medical University ta Rasha, a nan ta yi karatu. Sannan tana zaune a birnin tarayya Abuja, Najeriya, kuma 'yar asalin jihar Kano ce. Haka ta rubuta a shafinta. Kaga a bayananta ta tabbatar da cewa ta yi karatu ne a Rasha ba ainihin Uganda.
Tare da abin da shi Bulama ya bayyana shine ta ce masa ta yi karatu ne a Uganda. Amma kuma duk tattaunawar da suke gashi a cikin profile ɗinta ta rubuta cewa a Rasha ta yi karatu. Me yasa Bulama bai sa ido ya bibi waɗannan abubuwan ba? In banda wannan akwai tambayoyi da yawa da za a iya yi, za a iya tambayar cewa me yasa a irin waɗannan ayyuka da ake ɗauka ko aka so a ɗauka ba a binciko wani namiji ba, kasancewar akwai maza da yawa yaran mu matasa masu hazaƙa waɗanda suka je ƙasar Uganda suka yi karatu. Duk waɗannan tambayoyin za a iya yi, amma kuma muna kyautata zato ga shi Bulama, insha Allahu ta'ala da kyakkyawan niyya ya mu'amalanci Zahra Mansur akan zai ɗauke ta aiki, amma kuma sakacin da aka yi musamman kasancewar ita mace ce, kuma zukatan mutane da yawa suna da rauni akan 'ya'ya mata. Sau da yawa idan mace ta nemi abu, mutane da yawa sukan so su taimaka mata cikin gaggawa. Amma in banda haka, da an nemi maza da ya fi alkhairi, ko da ta yi magana da ba a gaggauta amince mata ba. Da haka kuskuren da aka yi a nan shine gaggawar turawa Zahra Mansur kuɗaɗe, wato kuɗin jirgi, ba tare da wasu hujjoji da ta bayar da suke tabbatar da cewa ta yi karatu a wannan makaranta ba. Sannan kuma a cikin jawaban Bulama ya bayyana cewar sun gano cewa 'yar damfara ce daga baya, bana tun kafin Allah tona asirin Zahra Mansur, wato Musa El Maje wanda yake amfani da sunan Zahra Mansur. Me yasa Bulama tun a wannan lokacin ba sai ƙoƙarin ɗaukar mataki kwakwara na fallasa mai wannan account ɗin ba? Kyautuwa a fito a bayyana duniya cewa Zahra Mansur 'yar damfara ce, ko da ma ba a gano namiji ba ne ba. Na tabbata rana ɗaya suna iya fitowa su program su bayyana wa duniya cewa wannan mai account ɗin 'yar damfara ce, ta damfare su da cewar tana neman aiki, sun tura mata kuɗi, daga bisani suka gano cewa ƙarya take. To don haka wannan ya isa ya zama izina ga kowa, duk wanda zai yi mu'amala da wani mutum, namiji ne ko mace, a social media ya taka tsantsan, musamman 'ya'ya mata suna da saurin dilmiyarwa, suna da saurin halakarwa. Allah Ubangiji ya kyauta ya kiyaye gaba. To bayan wannan akwai mutane da dama da suka fada komar Musa Elmaje waɗanda idan aka ji su za a ji abin mamaki. Kaɗan daga cikin waɗanda ya damfara dan shashanci akwai wanda ma ya ce turo masa da kilishi. Abin mamaki aka turo da kilishi ɗin tun daga wata jiha. Akwai wanda aka nemi awara ya turo da awara ɗin tun daga wata jiha. Bari mu karanta rubutun chatin ɗinsu mu gani.
Wannan yake cewa da shi, wato shi Zahra Mansur yake cewa da wannan wanda aka damfara, ina kilishi na? Ya ce yaushe za a kawo miki, kuma wa za a ba ya kawo miki? Sai ba da phone number kai tsaye, yake cewa akwai bro ɗina, akwai ɗan uwana yana Kano, Saturday zai zo Abuja, zai dawo Abuja, zan haɗa ku da shi Ya amsa Friday ya ce okay, insha Allah zan bashi ya kawo miki. To fa Musa El Maje yana cikin Kano ya yi wannan damfara, kuma ƙarshe aka turo da wannan kilishin da sunan cewa Abuja za a kai, amma ba inda aka kai face ƙauyen ƙaramar hukumar Sumaila da ke jihar Kano. To fa a ƙarshe an aikowa da Musa El Maje kilishi mai tarin yawa a zuwan an kai wa Zahra Mansur birnin Abuja. Ga abin da yake faɗa wa wani wanda ya da shi, ko dai aboki ko wata shaidaniyar da suke irin wannan aikin tare, yake cewa so ya ce na bayar da namba wadda zai amso mini delivery, har bayan na ba da namba kawai jira nake yi. Wanda suke magana ya ce ashe zai ƙure tunaninki, ko kuma shi ma wannan ɗin wanda ake wa ƙarya cewa shi mace ne yana ba shi labarin cewa ga wani mutum ya ce zai aiko masa da kilishi, wataƙila shi ma ya zaci macen ce, shi yasa yake amfani da kalmar ki ki ki, wallahu ta'ala alam. To da ƙarshe sai yake cewa da wanda suke chatting, ga dukkan alamu lokacin tuna an riga an kawo kilishin, yake cewa ka san wai ashe odar kilishi ya sa a mun tun daga Sokoto na ₦30,000, aka kira a fak aka anso min, tsabar yawansa sai da ya isa kowa a lokacin ina Kano. Kuma at that same day na ga an sa mun airtime na 10K, wato a daidai lokacin kuma na ga an samun katin ₦10,000. Duk masu kuɗin contact nawa kowa ya ce ba shi ba ne, bai gaya min ba sai bayan da muka zama friends sosai. Mana wanda ya turo da wannan abin bai ma gaya masa waye shi ba sai bayan da suka shaƙu ana ta tattauna, daga baya ce shine yau wannan aiki. Duk waɗannan bayanan an same su ne a cikin akawun ɗin Musa El Maje wanda yake amfani da sunan Zahra Mansur. Datti Asalafi, ɗaya daga cikin shahararrun 'yan social media, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi dage wajen yin rubutu akan batun Zahra Mansur. Shi ma ga abin da ya rubuta, wato kamar ya yi screenshot ne na iya wata gaba ba tare da a nuna suna na wanda ya rubutun ba. Nan wani ɓangare ne na chatting ɗin wato Zahra Mansur, wato Musa El Maji da yake amfani da sunan Zahra Mansur da wani mutum da suka yi magana akan zai tura masa bidiyon tsiraici, yake cewa bari na shiga bathroom sai mu yi video call. Yace me yasa ba za ki yi a ɗakin ki ba sai a bayan gida? Sai yake reply da cewa ni akwai abokina a ɗakin ne, my dear. Sai yake cewa ni fa sai dai ka yi recording ka turo min saboda kunya nake ji. Yake cewa as you wish, my lord, my lords. Subhanallah. Haka aka yaudare shi, aka damfare shi. Ku duba yadda ya amfani da fikirar cewa shi fa ba za a yi video call din ba, sai dai a yi a turo, kunya take ji, sai dai a yi a turo. Kaga ta nan ne zai iya samun damar samun bidiyon wannan mutum wanda ya turo masa wannan tsiraici. Abin kunya, gashi a ƙarshe ma ana kiransa da suna my lord, wato shugaba, ya mai da ita wato kamar shugabansa ko wata uwar gijiya. Subhanallah, haka mata suke wasa da hankalin maza. Yau gashi wani gardi ya yi shigan mata ya sassafce hankalin wasu masu hankali, sun mayar da kansu mahaukata. Wannan shine iya abin da aka samu na bayanin abin da ya shafi tsiraici, ba a samu bidiyo ba. Kuma bana goyon bayan a bayyana bidiyon tsiraicin kowa, domin tsinuwa za ta bibi duk wanda ya fito da bidiyon tsiraici, ko da kuwa ba shine ya ɗauka na farko ba. Haka masu turawa ɗin su ma za su, wato tsinuwa za ta shafe su. Allah Ubangiji ka tsare mu daga aikin da na sani.
To haka duk wannan yana nuna maka irin lalacewar mutanenmu akan mata, saboda mata mutanenmu suna iya yin komai. To yau da gobe ita ke tona asirin masu irin wannan halin. Duk abin da kake yi kana ganin ba a sani ba, ko ba daɗe ko ba jima sai Ubangiji ya tona ka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mana mutuncin mu, ya kare mu daga ribatar shaiɗan da ribatar mata.